أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu daraja, a wannan ranaku namu na watan Ramadan, ina fatan ba za mu manta da juna a cikin addu'o'inmu ba, musamman a lokacin da mutum yake sallar dare, musamman a irin lokacin da mutum yake raka'a wuturi. Ya zo a ruwaya cewa lokacin da kana kunuti, musamman a raka'a wuturi, ana son mutum in ya gama karatu zai kafin ruku'i ya yi kunuti. To musamman a wannan ya zo a ruwaya cewa idan ka neman ma 'yan uwanka muminai gafara su 40, to kai buƙatar ka Allah ya lamunce maka ita. Saboda haka ya kamata a irin wannan ranaku kada mu manta da junanmu a cikin addu'ar, fatan Allah ya amsa mana. A ci gaba da bayanin da muke akan zakar da kai a wannan shekara ta 2025, muna magana a baya akan yaushe za a ba da zakar fidda kai, wanda muka kawo cewa ita zakar fidda kai za a ba da ta ne a asalin wajabcin inda ta wajaba daga shigar daren Idi. Mutum yana damar ya ba da, amma abin da aka fi so ya ba da da rana kafin rana ta yi zawal. Sannan kuma idan zai je sallar Idi ya ba da ita kafin ya je sallah, haka aka fi so. Haka yake ko a mazhaban Malikiya, amma dai sun ce ya halasta a gabatar wuni ɗaya ko wuni biyu, wanda muka ce a mazhaban Ahlul Bait alaihi salam idan lokacin wajabcin abu bai yi ba, ba a gabatar da shi a matsayin wannan yadda kai ɗin. Wanda ya wajaba ya ba da zakar fidda kai amma bai ba da ba, ga har lokaci ya fita, a mazhaban Ahlul Bait alaihi salam, musamman a fitau sai kai akan ihtiyadi na wajibi, zai ba da ta daga baya, amma da niyyar qurba al-mutlaqa, kawai zai da niyyar ibada, ba da niyyar ranko ko ada'i ba. Lokacin ta ya fita, ba zai da niyyar ranko ko niyyar ada'i ba a mazhaban Ahlul Baiti alaihi salam. To wannan akan abin da ya shafi lokacin da za a ba da ta. Kuma dai dama mun ɗan yi ishara a baya cewa su Malikiya suna da saɓani kan lokacin wajabcinta, amma su ma dai sun kawo cewa an fi son a ba da ta da rana. Kuma su ma sun yi magana cewa ba ta faɗuwa duk lokaci ya wuce. In dai mutum bai ba da ba a ranar, ko da talaka ne ba wanda bai abin da zai ci bai wuce ranar ba, wajibin shi ne sai ya ba da nan gaba. Wajibin shi sai ya ba da nan gaba. Ko da ko yana tunanin cewa in ya ba da ta fa zai shiga cikin talauci, sai ya bayar. Haka yake a Malikiya, amma a mazhabar Ahlul Bait alaihi salam ya gabata cewa sai wanda yake ba talaka ba ta wajaba gare shi. Talaka wannan kan istihbabi, kamar yadda ya zo a Tahrirul Wasila, ba laifi dan ya ba da. Su Malikiya da suka kawo cewa sun yi saɓani kan lokacin wajabcinta, farkon dare ne ko ketowa alfijir, a wajen badawa su ma sun ce wani dai ba ikhrajuha ba'da al-fajr qabla salat. Mustahabbi shine mutum ya ba da ta bayan keto alfijir kafin a yi sallar Idi. Yanzu abin da ke gaban mu shine ita wannan zakar da kai din ya yawanta yake, gwargwadon abin da za a ba da, qadriha, yawanta, miqdariha, gwargwadon abin da za a ba da. Mazhabobi a koyarwar addinin Musulunci kusan duka zaka ga cewa suna maganan miqdaruha sa'un, gwargwadon ta sa'i ɗaya ake badawa. Haka ya tabbata da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sa'i ɗaya ake badawa, sunnatan wa shi'atan, sa'i ɗaya ake badawa. Wanda kuma za su yi magana, zaka ga suna magana ko a Malikiya sun ce shi sa'in nan arba'atu amdad, ko a mazhab al-Bayt ana cewa mudannabi huɗu shine sa'i ɗaya, mudannabi huɗu. To akan wannan mudannabi hudun a nan ne ake ta kace na ce ya yawan shi yake. A Malikiya waɗansu daga cikin malamai sun kawo cewa in kana son ka auna mudannabi ɗin nan, sa'i ɗin nan, sa'i ɗaya, suka ce cikon tafi kamar haka matsakaici, ba gajere sosai ba, a yi haka a cika shi da tsaba, tafin hannu a cika shi da tsaba a zube, a ƙara ciko shi da tsaba a zube, a ƙara ciko shi da tsaba a zube, a ƙara ciko shi da tsaba a zube sau huɗu. A mazhabar Malikiya suka ce wannan shi zai ba da sa'i ɗaya. Kenan suna so su ce cikon tafi shine mudannabi ɗaya. Wannan shine ma'aunin da Malikiya suka ba da a wajen sa'i ɗin nan yadda za a gane shi a mazhabar Malikiya. Amma a mazhabar Ahlul Bait alaihi salam, wannan sa'in da aka faɗa a ruwayo an yi ƙoƙarin kawo gwargwadon shi a wannan zamani namu, wanda aka ba da misalin shi da kilo ma'auni, kamar daga kilo ana gani a gabanmu, da irin wannan aka auna. Aka ce wannan sa'in guda ɗaya Wanda yake mudannabi 4 yana daidai da kilo 3, awon nauyin kilo 3, awon nauyi na kilo 3. To wannan awon nauyi na kilo 3, kasantuwar al'ummar mu mafi yawa wajen sai da kayan abinci ba da kilo suke amfani ba, shi yasa muka yi ƙoƙarin kwatantawa da abubuwan da muke amfani da su a matsayin abinci. Alal misali, wannan shinkafa ce kamar yadda ake gani, cikon gwangwani. Irin wannan gwangwanin, idan ka samu gwangwani 18, shi zai baka wannan kilo 3n da ake magana. Wannan a matsayin mutum ɗaya. A gidanka kana da mutum 10, to kowanne mutum kana son in shinkafa ce ka fi dan mushi da kamar wannan gwangwani 18 a matsayin na mutum ɗaya. Shine sa'i ɗayan da ake buƙata, kuma shine kilo 3 kamar yadda muka gwada. In shinkafa ce, gwangwani 18. Awon shinkafa da awon gero mai wa irin hatsi ɗin nan, to shi kusan ɗaya ne. Saboda haka da gero wannan da ake tsaba ɗin nan ƙanana na hatsi, to da shi da shinkafa kusan nauyi ɗaya ne. Saboda haka duk mutum ɗaya za a fitar mishi da kamar gwangwani 18. Amma idan masara ce kamar yadda ake gani, wannan irin dai wannan nauyin gwangwanin, idan aka fitar da gwangwani 22, shine nauyin sa'in da ake buƙata, kuma shine arba'atu amdad, mudannabi 4. Wannan shine ma'aunin da mutum zai amfani da shi. Shi ma idan mutum suna amfani da abin da ya shafi dawa ne a inda suke rayuwa, to da masara da dawa nauyin kusan ɗaya ne. A gwada awon da muka yi, shi ma zai zama gwangwani 22. In nauyin shinkafa ne ko hatsi wannan maiwa ɗin nan, to zai zama gwangwani 18. In masara ne ko dawa, gwangwani 22. Wannan shine gwargwadon abin da ake badawa na kowane mutum ɗaya. Kasantuwar abubuwan da muke amfani da su na abinci kala-kala ne, wasu zaka suna cin taliya, wasu suna cin makaroni, wasu suna cin indomi, wasu ma suna amfani da wannan kuskus da ake saidawa, garin tsaki ɗin nan na yin abinci, ko kuma gari na masara ko na fulawa da sauransu. To shi yasa muka zo da wannan ma'aunan da auna. Alal misali, idan mutum ya zama abincin da suke ci kamar indomi, a matsayin ana cin ta abinci, to kaga wannan indomi idan ka auna ga sikeli, in ka ɗora ta, su sun rubuta tana da gram 120. Kaga shi ma a sikeli abin da ya ba da ya dan hau kaɗan a awon sikeli, amma dai ba a ma'auni ba ta wuce 120 ɗin. To tun da kamar indomi tana kamar 120 ne, abin da ya sa wannan karan muka yi amfani da sikeli ko muke so mu gwada kowanne, a bara da aka yi jawabin waɗansu 'yan uwa sun ce lalle ire-iren wannan abubuwan da ake kullawa ake siyarwa a shago a matsayin gram kaza ne ko kilo kaza ne, waɗansu da yawa ba sa kaiwa. Shi yasa muka gwara mu zo da shi ma'auna. Yanzu dai gashi indomi ɗin, idan ka ɗaga za ka ga biyu ne ya hau a skeli ɗin. Idan aka cire wannan biyu ɗin zai koma zero. Idan ka ɗora kaga zai baka 122, 122. To kusan 120 ne kenan. To a indomi, idan mutum da ita yake so ya fitar a inda yake, kila bai da wani abincin sai ita, to idan indomi ne zai ba da wajen guda takwas irin wannan mai gram 120. A kiyaye, wacce take da gram 120. In irin wannan mutum zai auna zai ba da kamar guda takwas da rabi a matsayin na mutum ɗaya a cikin gidan shi. Idan su 10 ne, kaga yana son zai ba da wajen guda 80 da ga rabi rabi sau 10, shi ma sai ya lissafa. A taƙaice, na mutum ɗaya, in irin wannan indomi ce mai gram 120, za a ba da guda takwas da wajen rabi, saboda ɗan abin da zai hau ɗin kaɗan ne, bai wuce gram 20 ba zai hau a awon da ake buƙata. Saboda haka zai ba da guda takwas da wajen rabi a matsayin na mutum ɗaya a gidan shi. Wannan idan zai ba da misali da kamar indomi. Idan kuma alal misali taliya ce shigen irin wannan kamfanin da muka kawo misali da shi, idan irin wannan mutum zai ba da, zai ga sun rubuta gram 500. Shi ma in ka ɗora a skeli, yanzu misali a skeli ga ya kawo 500 daidai, kaga awon da suka rubuta ya cika. To tunda ana buƙatar mutum ya ba da abin da ya kai ma kilo 3 ne, to kaga indomi irin wannan taliya sai ka ba da guda shida zai zama na mutum ɗaya a gidanka, guda shida. Saboda ana son a ba da kilo 3, to wannan rabin kilo ce, in ka ƙara ɗaya ta zama biyu, zai zama kilo 1. Alal misali muka ƙara ɗaya yanzu akan wannan, kaga ya zama kilo 1 har da wani ɗan point 4 haka da ya ɗan tora. To wanzu kaga irin wannan zaka ba da guda shida a matsayin na mutum ɗaya a gidanka. Wannan shine gwargwadon da zaka ba da in irin wannan taliya ce mai gram 500. Amma inda zaka samu babba wacce take da kilo 1, to kaga zaka ba da guda uku, shine kilo 3. Ko kuma da yake waɗansu ihu taliya zaka ga tana da gram 750 ne. Yanzu alal misali kamar irin wannan makaroni, shi ma ga nan suna rubuta gram nawa yake da shi, kuma idan ka ɗora sikeli zai ma kaga sun rubuta gram 500.
Ga nan sun rubuta 500 G, suna nufin gram 500. To idan ka ɗora shi a skeli, kaga zai baka 498, ɗigo biyu ne babu. Kuma a ƙa'ida idan ya wuce da 95 ana ɗaukar shi kamar kilo 1 ne. Saboda haka ita wannan kaga kamar guda biyu ita ce za ta ba da kilo 1. Alal misali ga shi guda biyu, kaga ta baka 992, kusan kilo 1. To mutum zai bada kamar guda shida shine zai bada kilo 3. Idan ya zama kilo 3 to na mutum ɗaya kenan. Saboda haka da ita da taliya kusan tafiyar su ɗaya, guda shida ne zai zama na mutum ɗaya. Akwai irin wannan kuskus da ake amfani da shi, irin tsakin nan da ake abinci da shi, shi ma suna rubuta gram nawa ne. Kaga nan sun rubuta alwazanu safi, da yake da Larabci ma suka yi anan, suka sa a 1000, ka 1000 kenan, alf gram, sun sa gram 1000. To shi ma idan ka ɗora gram 1000, dama shi ke kilo 1. To idan ka ɗora shi kaga zai baka 988, ɗigo biyu ne babu. Wannan baya cutarwa galiban, ko a wajen masu awo ɗan ɗigo-ɗigon nan aka inda ya wuce da 50 da wani abu, sukan ɗauke shi kusan gram 1 ne, kusan kilo 1 ne. To wannan ga abin da ya bada idan mutum ya auna. Alal misali ga wannan, ga wani kala shi ma duk yana daga cikin irin kuskus ɗin. In ka auna su guda biyu, kaga ya baka kilo 1 da gram 984, kusan za a ce ya kusa kilo 2. To kaga irin wannan da ake auna a matsayin kilo 1, kamar wannan da muka ɗora, kamar ya fi wannan na farko nauyi, saboda shi ya bada gram 998. To shi irin wannan idan ka samu guda biyu, shi zai baka kilo 2, saboda shi wajen kilo 1 ne. To kilo 3 kuma dama ake so. Kaga guda uku wannan in ka bayar zai zama ka bada na mutum ɗaya a gidanka. Guda uku irin na wanda yake gram 1000, wanda shine kuma kilo 1. Haka idan muka samu irin saman bita da ake da shi, to ga sunan kala-kala, duk ba kamfanonuwa ne daban-daban. Kaga wannan sun rubuta 1 kg, ma'ana gram 1 a kilo 1. Wannan shi ma 1 kg suka rubuta. To in ka ɗora shi a nan, kaga ya baka kilo 1 har da ɗan ɗigo biyu. Kaga ya zama kilo ɗin cikakke wannan. Saboda haka guda uku shine ka bada na mutum ɗaya a gidanka. Wannan shi ma in ka auna shi, kaga ya bada shi ma ɗaya har da wajen ɗigo takwas. In ka bada guda ɗaya shine ka bada na mutum ɗaya a gida. In ka bada guda uku shine ka bada na mutum ɗaya a gidanka, saboda kilo 3 ake so a bayar. Wannan abin da ya shafi gwargwadon abin da za a bada a zakkar fidda kai. Kuma kamar yadda muke faɗa, a duniyar musulmi kusan gaba ɗaya sun tafi ga cewa sa'i ɗaya ake badawa, sa'i ɗaya. Sa'in nan suka yi saɓani wajen ya za a kwatanta shi. Malikiya suka ce a gwada da tafi kamar sau uku, kamar sau huɗu kai, shi zai bada sa'i ɗaya. Tafi matsakaici, ba a matse shi ba, a buɗe shi duka ba. Sannan kuma mu a mazhabar Ahlul Bait alaihi salam, malaman mu sun ba mu ma'auni na zamani, suka ce wannan sa'in da aka kawo a ruwaya wanda ake kira mudannabi huɗu shine kamar kilo 3 a ma'aunin abinci da ake amfani da shi. Kuma kilo ɗin mun auna, in a shinkafa ne mun faɗa kamar gwangwani 18 zai baka kilo 3 ɗin nan. Gwangwani 18 zai baka kilo 3 da ake da buƙata a matsayin zakar fidda kai. In masara ce muka ce kamar gwangwani 22. Wannan shine a taƙaice. Idan kuma sauran abubuwan da ake sayarwa na abinci ne da ake sa su a leda, wannan kuma mutum zai iya aunawa domin ya tabbatar. Sannan mutum zai iya dogara da abin da suka rubuta a jikin leda ɗin, da matuƙar zai samu natsuwa da shi. Kamar wa'annan da muka auna, mafi yawa duk ya zama daidai da abin da ake faɗa ɗin. Saboda haka ma'aunin shine kilo 3 na nauyi na abincin da ake ci a inda ake rayuwa. Wannan shine zai wadata. To akan wannan matsala da muke magana akan waɗannan abubuwan da muka auna na abinci, akwai tambayar da ta biyo baya cewa shin mutum zai iya bada kuɗin su ba ya bada abincin ba? Zai iya bada kuɗi? Eh, ya halasta mutum ya bada kimar wannan abun. Kila alal misali inda yake rayuwa fitar da wannan ɗin zai mishi wahala ko samun shi zai wahala, zai iya lissafawa da kuɗi ya bayar. Amma da yawa ba ma iyakance kuɗin saboda kimar abinci a wurare yana bambanta. Na'am, waɗansu cibiyoyi na malamai suna ƙoƙarin cewa ga kimar abin da za a bada a shekara. Wannan kamar a Jamhuriyar Musulunci ta Iran su ma suna irin wannan, kasantuwar kimar abubuwan su kusan kima ce ta gwamnati. Kamar aka ce fulawa, za ka ga kuɗin duk kusan ɗaya ne. Amma mu a nan kasantuwar yana bambanta gari zuwa gari, za ka iya zuwa kila a wani garin abin da za ka sai gwangwani 18 na shinkafa, kuɗin misali zan bada, kila an ce naira 2,500, a wani garin kaji an ce 2,800, a wani garin kila a ce 3,000.
Saboda haka kimar mutum zai kimanta a garin da yake rayuwa ne, sai ya tambaya nawa ne kimar ya bayar. To kamar yadda muka faɗa cewa ita kimar ba mu cika son mu iyakance ba, saboda da dama ana samun saɓani na kuɗaɗe a wuri daban-daban. Alal misali, wannan ya faru ne a aikace. Akwai fulawar da ake saida ta a wani wajen, alal misali a garin Kaduna, a wata kasuwar ana saida ta 2,200 a kasuwa, a wata kasuwar kuma ana saida ta 1,700, a wata kasuwar ana saida ta 2,000, kuma duk abu ɗaya ne. Kuma wanda ya saye a Kaduna ɗin ya ga wannan saɓanin, da ya zo Kano sai gashi ya sai ta 1,350. To kaga idan ka iyakance kuɗi, ya danganta da inda mutum yake rayuwa, ya abincin yake zo musu, nawa yake kama. Saboda haka kan abin da ya shafi kimar kuɗi, idan mutum kuɗi zai bayar, sai ya ƙoƙari ya iyakance da kanshi ba tare da mun iyakance a cikin wannan gajeren jawabin ba. Amma a kiyaye wajen bayarwar, ka tabbata ka bayar da shi zuwa ga wanda ya cancanta, fakirin da ya cancanta. Tambaya ta biyu a nan, shin zan iya ba wata cibiya, kamar a ce Mu'assasatu Shuhada, zan iya ba su a matsayin su su bayar? Matukar mutum ya samu natsuwa da cewa za a kai ma wanda ya cancanta, kana iya wakiltawa. Alal misali, ga wakilin Mu'assasatu Shuhada inda kuke rayuwa, kuma ka tabbata wannan abin zai miƙa shi ga fakiri, ba zai je sai da wani abu da shi ba. Kiyaye wannan da kyau. Wannan abincin naka ka ba da zakar da kai a matsayin wannan wakilin mu'assasar kana so ya ba 'ya'yan wani a matsayin su na fakiran da suka cancanta, ko kuma ka ce 'ya'yan shahidai da suke area waɗanda suka cancanta, ka tabbata ka aminta da za a kai musu wannan, kana iya bashi domin ya kai musu a wannan fagen, ba matsala akan wannan. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadunmu, ya samu daga cikin waɗanda suka yi azumin Ramadan karɓaɓɓe, ya samu daga cikin waɗanda zakar da kan da za su bayar ta kasance musu zakka ta haƙiƙa karɓaɓɓiya a wajen Allah maɗaukin sarki, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.